Assalamu alaikum warahmatullah. A bidiyon mu na yau, kamar yadda muka yi muku bayani, zai muku bayani yadda za ku saka wato NIN number naku, wato National ID card number naku ga layin ku na MTN, domin kada a rufe muku layi. Domin duk wanda bai yi linking ɗin layi ne ba da National ID card number nashi, to gaskiya MTN za su rufe mai layi. Na san cewa kowa ya san da wannan tsari da an kayo, kuma kowa ya san cewa yanzu an rufe sai da layi da kuma yin rijistar layi. Duk wanda aka kama, to za a ɗauki hukunci tsatsaura a kansa. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu nuna muku yadda za ka sa nambobinka na wato NIN number naka ga MTN naka. Ga masu wayoyi Android, za mu je cikin intanet kamar yadda kuka gani, ga Opera ta nan na shigo, sai mu jira ta ta buɗe. Bayan Opera ka ta buɗe kamar haka, in kana amfani da browser dai duk za ka iya aiki da ita. Sai ka shiga nan da sama wurin searching, sai ka sa HTTPS, sai ka sa mtnonline.com, sai r/name/, sai ka tura, sai ka jira shi ya buɗe. Yana da nauyi ne saboda yanzu kun san halin da ake ciki, nauyi ya mai yawa, kowa yana ƙoƙarin shiga domin ya ga ya rijistar layi ne. Nauyi ya mai yawa, sai an ɗan yi haƙuri an ɗan jira shi. Yadda kuka ga ya buɗe man hakan ga, kai ma idan ka biyo wannan hanya zai buɗe ma kamar haka. Ga rubutu nan, kana iya duk ka karanta, duk ƙa'idojinsu ne. Ga wuri nan da aka rubuta first name, sai ka sa sunanka kamar haka. Ni misali sai in sa Ibrahim. Last name, sai ka sa sunan mahaifinka. Kowa dai ya san yadda first name da last name yake. In ka da wani middle name wanda kaka amfani da shi, kana iya sawa. In ko ba ka da shi to kana iya bari. Ni ba ni da shi ya. Sai mutum ya sa number da zai yi linking ɗin da shi national ID card number nashi, wato NIN number. Ga number ta nan, nan kuma email address. Ga email ɗina nan nasa. To su waɗannan NIN number ɗin suna da amfani, yanzu sun zama sirri saboda wani yana, idan ka bari wani ya gane su naka, yana iya ɗauka su ya je ya rijista layi ne da abin gashiya, ya je ko da ya yi wani abi za a iya zuwa a kama ka. To saboda haka ni yanzu zan ɓoye nawa in sa su cikin sirri. Bayan ka sa NIN number naka, to sai ka je submit. Bayan ka yi submit, to za su kawo ma hakan ga, za su ce za su turo OTP, wato code 38647 nawa kenan. Ga layin da ka yi rijista za su turo ma OTP kamar yadda kuka gani. Ga nawa nan ne sun ka turo man 38647. Sai ka yi submit again. Sai ka jira su. Kamar yadda na gaya muku, site ɗin yana da nauyi yanzu saboda yanzu kowa ƙoƙarin yake ya shiga domin ya yi ma layi ne wannan rijista. To shi yasa website ɗin ya ɗan yi nauyi sosai sosai. Dole sai an ɗan jira shi. Sai mu ɗan jira shi, ga nan zai wuce. Ok. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, ga nan sun ce man "Hello, your submission Has been received, thank you. Wato kun ga kenan ni na abin ba wahala gare shi ba, kawai dai network ne kuma da yadda site ɗin ya ɗan yi nauyi saboda kowa na kai ne yanzu. To kun ga da kai haka shi kenan, ba ka da wata matsala, ka gama. A wannan shine yadda za ka saka NIN number naka ga intanet. Wannan na MTN ne, insha Allahu za mu kawo muku na sauran layukan. Sannan kuma ga wanda bai da waya Android, yana da Nokia, shi ma in bari mu je nasa yanzu, abin ba wahala gare shi ba. Ga wanda bai da Android, bari dai ya shiga wannan website ɗin da mun ka nuna yanzu. To zai shiga cikin dialing ɗin waya ta. Bayan ya buɗe mashi kamar haka, sai ya danna wurin lambobin shi su hito, sai ya danna *7H5#, sai ya tura, sai ya ɗan jira su. Kamar yadda kuka gani sun ce, "Hello, please enter your 11 digit NIN number. You can check your NIN." To kamar yadda kuka gani, idan mutum bai da Android, to da sun nuno mai hakan ga, to zai saka NIN number ɗin nan nashi ƙwara 11 ya tura, shi kenan za su ce mai successful. Wannan ne hanya ce ƙwara biyu da muka nuna muku. Sannan kuma idan mutum NIN ya yi national ID card ɗin amma kuma ya faɗi, idan layin da kai amfani da shi ya nan, za ka danna *346# ga layin da ka yi rigista ta national ID card ɗin. Za a caje ka ₦20 ne ko naira 30 naira, za su baka ka waɗannan NIN number ɗin naka, sai ka yi amfani da abin gasuwa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka nuna muku. Sannan kuma muna fatan ku yi ƙoƙari ku yi sauri ku yi wannan rajista, domin duk wanda bai yi ta ba, to lallai tabbas za a rufe masa layi. Sauran layukan insha Allahu za mu yi bidiyo a kansu. Wassalamu alaikum.